Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da sanar da ku cewa daga nasu ɓangare, gwamnan jihar Agadez, General de Brigade Ibra Bulama, ya kasance a Tabelot domin halarta karatun Alkur'ani mai tsarki da addu'o'i da manyan malaman yankin suka shirya. Yana tare da shugaban majalisar jihar Muhammad Anako da sauran maye-mayen magabata na jihar. Ibrahim Sumaila ya aiko da wannan rahoto daga can Agadez domin ƙarin bayani.
A tare da rakiyar wata tawaga ne da ke mara mishi baya, gwamnan jihar Agadas General de Brigade Ibra Bulama Isa ya kasance a tasagar mayan malumai na Ayir a wurin karatun Alkur'ani mai girma tare da yin salloli da a ƙarshen su aka kama addu'a ta roƙon Allah Subhanahu wata'ala, wato da ya kare ƙasar mu ta Nijar da al'ummata, kwanciyar hankali da alheri su ci gaba da shimfiɗa da kuma kare magabatanta gaba da baya. Mai martaba Sarkin Abzin Alhaji Umaru Ibrahim Umaru.
Muna ma Allah godiya da ya kawo mu a nan annar har bayan ziyara a cikin gundumar Ciro da gubernar ke yi. Sai Allah ya samu ka zo muka tado shahanmu, malamanmu suka yi karatu na roƙon Allah domin Allah ya kawo mu ƙasarmu zaman lahiya da kwanciyar hankali. Allah ya kama shugabannin ƙasarmu a tafin gaba General de Brigade Abdurrahman Tchiani ƙoƙari da hanzari domin ya ba su ikon riƙon ƙasa. Kuma mu kuma 'yan ƙasa mu kama dukan mu gaba ɗaya da addu'a da malamanmu da duka wanda ya kamata mu kama domin ƙasarmu. Muna roƙon Allah ya ba mu zaman lahiya da kwanciyar hankali ƙasarmu ta Nijar, ya kare mu da duk wani mai nema ya mugun ga ƙasarmu. Godiya ga malamanmu da ko da muka nema gare su, to suna tare da mu, suna tare da ƙasarmu domin ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Gwamnan jihar ta Agadez har ila yau ya kasance a yankin Tchirozerine dangane da wata ziyarar aiki da ya kai a wannan waje domin ganawa da al'umma, ya kuma tattauna da su akan muhimman zantuka masu ɗimbin yawa da suka shafi rayuwar ƙasa da rayuwar 'yan ƙasa baki ɗayansu.
A cikin wannan tahiya, gwamnan jihar Agadez General de Brigade Ibra Bulama Isa na tare da rakiyar shugaban zauren majalisar shawara ta jihar Agadez Mohamed Anako da mai martaba Sarkin Abzin Alhaji Umaru Ibrahim Umaru da manya-manyan ma'aikata na jiha da wakilan jama'an tsaro da ke cikin yankin Agadas. Sun soma da ziyarar karamar hukuma ta Tchirozerine hatta kai da kamfanin Sonichar, sannan maraya ta karkara ta Dabaga da Tabelot ko daga karkarar Dutsen Bagazan a garin Namas da Tabelot da Turet da Abardak da Candawen, inda dai duka suka bi. Gwamnan jiha yana shugabancin taron gangami. A cikin huɗubar da yake gabatar da ita, kan farko dai yana soma da isar da saƙon gaisuwa na shugaban ƙasa, shugaban majalisar ƙoli ta ceton ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, kamin ya bayyana manufofin wannan rangadin na sanar da al'umma tahiyar rayuwar ƙasa, takunkumin CEDEAO na rashin gaskiya a wajen ƙasan nan, sannan kuma zancen tsaro da haɗin kan 'ya'yan ƙasa da yin karatu na Alkur'ani mai girma tare da salloli kamin a kama addu'a ta neman kwanciyar hankali a cikin ƙasar Nijar da kuma Allah shi kare ƙasar Nijar ga makiya na cikin gida da na waje. Haka ma wato shugaban zauren majalisar shawara ta jihar Agadas Muhammad Anako, idan ya ɗauki magana yana furta kalamai kamar waɗannan kin na zaman lahiya a cikin ƙasa. A garin Tandawan, wani gungun matasa na ƙungiya mai sunan Tagas sun ba da shika 60 na kuɗin sefa a sanya a cikin gidauniyar ƙasa ta ceton ƙasa. A Bagazan kuma Namas da kuma Turayat, gwamnan jihar Agadez ya halarci wani biki na mika magunguna na aikin likita a wajen gidan asibitin wannan karkara, wato taimako da ya fito daga wajen mai martaba Sarkin Abzin Alhaji Umaru Ibrahim Umaru.
Gwamnan jihar Dosso, General de Brigade Iro Umaru, ya kai wata ziyarar aiki a cikin gundumomin Loga da Doso domin auna sakamakon damuna bana ta fannin abinci na mutane da kuma dabbobi. Ga dai rahoton da wakilanmu na fuskar jihar ta Doso suka aiko muna dangane da wannan rangadi na gwamna Iro Umaru.
Cikin gundumar Loga, wannan damana dai muna iya cewa alhamdulillahi, lalle an yi shi dai, amma ba yanda al'umma suke tamani ba. Wannan kuma tun da in aka yi lissahi, garuruwa sun kai su guda 98 wanda lalle suna da karamcin abinci, kamar yadda ma'aikatun na musamman kula da fannin noma suka bayyana. A dangance da wannan ayyuka duka, Lalle muna iya cewa wannan gunduma na Loga, yanda wannan ziyara ta kasance, shi kanshi gwamnan jiha Doso Général de Brigade Iro Umaru ya ziyarci ɗaki na manoma wanda ke cikin bariki na Sokorbe. Nan kuma har yanzu ana nan da sauran matsaloli kamar yadda aka bayyana a wajen fanni na wasu na'ura. A cikin wannan gunduma da Doso kuma muna iya ce har yanzu wannan damana ana nan dai ba daɗi ba wuya, don da har yanzu ba a samu yadda ake so ba, don da aka yi lissahi cikin bariki guda 11 da muke ɗauke da su a cikin wannan gunduma, lalle guda bakwai duka suna cikin wanda suke cikin karamcin damana, wanda garuruwa ko mu ce kauyuka wanda ba su samu damana mai kyau ba suna da dama, kamar yadda ma'aikatun wanda suke kula da fannin noma suka bayyana a dangance da wannan ziyara na gwamnan jihar Dosso. Kamar yadda aka gudanar da wannan ziyara a cikin gundumar Loka kuma da gundumar Doso, lalle an ba kowa bayani ne kuma kowa kawo nashi gudunmuwa da nazari a ga yadda za a samu a yi gudunmuwa cikin tafiya na ganin cewa an huta cikin kakanikayi. Lalle a cikin wannan ba da shawarwaru da aka yi, an ga hanyoyin da ya kamata a bi. Shi yasa gwamnan jihar Dosso ya yi kira zuwa ga duk illahirin al'umma, ya ce kowa kawo nashi gudunmuwa kuma a haɗa gwiwa a gani a zama uwa dai uba ɗaya, mu kama juna a ga yadda za a samu a hutu cikin wannan matsaloli.
Haka zalika gwamnan jihar Damagaram shi ma yana ci gaba da rangadin da yake yi a cikin jihar domin auna sakamakon damunar ta bana. Rangadi na baya-bayan nan ya kasance ne a cikin gundumomin Tanut da kuma Belbeji. Ga Kasu Muntari ɗauke da ƙarin bayani.
Departement ɗin Tanut da kuma departement ɗin Belbeji, mataki na huɗu da kuma mataki na biyar a jere na duba sakamakon damunar bana a cikin jihar Damagaram, a ƙarƙashin jagorancin wannan tawaga da gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo ke wa jagoranci. Babu shakka kamar sauran wurare sun samu damar samun cikakken bayani bisa kan shinhuduwa da kuma yadda damunar ta yi har kuma ta kammala. Akan haka an nuna cewar waɗannan departement guda biyu al'amarin damuna dai kai sai hamdala, domin waɗansu wuraren ko kaɗan babu abin da aka samu, sannan waɗansu wuraren kadaran kada. Duk da irin matakai da ɗumbin ƙoƙarin da gwamnati ta yi da masu hannu da shuni a jajibirin ita wannan damuna. Don haka daga cikin wato jawabai da kusoshin ma'aikata suka yi domin shaida ma jama'a yadda damunar ta wakana, an nuna cewar wajen abinci a cikin wato wannan yanki lalle akwai matsala ƙwarai da gaske, domin har yanzu farashin cimaka wato bai sabka ba a waɗansu wuraren, ko dai a ce ma waɗansu wuraren ya ƙara hawa maimakon bara a irin wannan daidai lokacin. Bayan haka departement ɗin wato Tanut an lissafa ƙauyuka kimanin 252 waɗanda ke kumshe da al'umma waɗanda yawansu ya kai 163,584, waɗanda a halin yanzu damuna ta kada su. Haka gidan shiya noman Goje a huskar abin da ya shafi departement ɗin wato Belbeji, ina ne babban yankin nan na Tarka, inda nan ma al'amarin damuna ya kawo cikas ƙwarai da gaske. Sannan a huskar abin da ya shafi kiwo, nan ma daji el ciyawar da ke da kwai ba ta kara ta karya ba, sai dai kuma kash saboda sakaci na waɗansu mutanen ana fuskantar wato wutar daji. Nan ma ƙwararrun ma'aikata da sauran jama'a albarkacin babban taron da aka yi an nuna cewar sai an ɗauki matakai daga ciki a tallafa ma jama'a da irin ayyuka daban-daban da za su yi domin kore ma bakin su kuda.
A wani fanni kuma gwamnan jihar ta Damagaram ya jinjina ma jami'an tsaron na gundumar ta Tanut saboda jan ƙoƙarin da suka yi na kama wasu masu fataucin miyagun ƙwayoyi da waɗansu ayyuka na asha. Jami'an tsaron dai sun yi hakan ne dangance da nauyin da aka ɗora musu na samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin wannan yanki kuma a cikin ƙasa baki ɗaya. Mu sake tuntuɓar Kasu Muntari domin ƙarin bayani.
Tubarkalla dai al'amarin wato kwanciyar hankali na ƙara ƙarfafa na ƙara tabbata a cikin wato departament ɗin Tanut, domin ana tune wannan shine karo na biyu a cikin wato wannan sati kawai da wato jami'an tsaro musamman ma 'yan sanda na departament ɗin Tanut ke faɗuka tashin ganin wato al'amarin tsaro ya tabbata ya inganta dan jama'a su kwana lafiya kuma su tashi lafiya. Wannan jami'an tsaro a ƙarƙashin inuwar Ahmadu Musi, babban darakta na jiha mai kula da sha'anin wato 'yan sanda, ana iya cewa tubarkalla suna matuƙar nasu ƙoƙari dangance da nauyin da aka ɗora musu na kula da sha'anin tsaro a cikin faɗin ƙasar nan. Wannan kuwa na faranta ran al'umma ƙwarai da gaske. A wannan gama ma sun sa hannu kan waɗansu wato mutane waɗanda aka samu da wato miyagun kayayyaki kamar haka: akwai bindiga AK set, akwai kartusai, akwai mashi Da takubba da wukake da wato salula daban-daban na mutane da ɗanbin sauran dai kayayyaki wato daban-daban. A cikin hudubar da ya yi albarkacin wato wannan sabga, préfet na département ɗin wato Tanut, kwamishina na 'yan sanda wato commissaire principal de police Ibro Idrisa, ya nuna cewar dole mu zage damtse domin mu kula da lafiyar al'umma da kuma dukiyoyinta gabaki ɗaya. Don haka a tsaye muke tsayin daka domin kawo tamu gudunmuwa da kowane lokaci don inganta sha'anin tsaro. Lokacin da ya samu labari, nan take gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo ya isa wato wannan rundunar 'yan sanda ta département ɗin Tanut, inda ya je domin ƙarin kuzari da kuma girgiza ma waɗannan jami'an tsaro damtse game da irin wannan namijin ƙoƙari da suke don kula da lafiyar al'umma da kuma inganta tsaro a cikin wato wannan yanki ko jihar Damagaram ma baki ɗaya. Mu sanar da ku cewar gwamnan jihar Damagaram yana tare da kiyar mataimaki na farko na majalisar mashawarta a nan jihar Damagaram da mataimakin magatakarda na ofishin gwamnan jiha da wato sarakunan gargajiya da merori. Haka kuma an samu kasancewar wakilan jami'an tsaro daban-daban da kuma kusoshin ma'aikata na jiha da kuma na wannan département ta Tanut.
Mu dawo nan birnin Yamai domin sanar da ku cewa haɗin gwiwar ƙungiyoyin addinin Musulunci nan Raida sun shirya wani babban taron wa'azi a ranar shekaran jiya Lahadi a dandalin ceton ƙasa, Place de la Resistance, da ke harabar rundunar mayaƙan sama wato escadrille. Su dai wannan malamai sun shirya wannan wa'azin ne domin faɗakar da 'yan ƙasa ko kuma yin kira ga jama'a musulmi su ba da cikakken haɗin kai da goyon baya ga magabatan ƙasa, sannan kuma su taimaka ko kuma su tallafa ga asusun nan na ceton ƙasa da aka kafa domin ƙaruwar al'umma. Ga dai ƙarin bayanin da abokiyar aikinmu na Zainabu Amadu ta haɗa mana.
A yayin wannan wa'azi dai sun faɗakar akan mahimmancin wannan gudunmuwa da ake ba da a cikin gidauniyar ceton ƙasa, domin suka ce yi wa kai ne.
Raida na farko dai tana farin ciki da alfahari da jin daɗin samuwar wannan matakin farko na 'yancin wannan ƙasa tamu. Menene matakin farko? Shine musamman kaman fara tafiyar sojoji na ƙasashen waje kamar na Faransa da ire-irensu, wanda muna fatan Allah ya muna ya nuna muna ƙarshen fitarsu ga baki ɗaya, Allah raka taki gona. Sai kuma Raida take cewa ai hattara, tana kira tun daga hukuma da 'yan ƙasa ga baki ɗaya cewa wannan ba shi ba ne cewa an samu 'yanci an gama. Kar mu manta akwai makirci da zagon ƙasa da gutsiri tsoma da ƙulle-ƙulle da maƙiyan wannan ƙasa tamu suke ƙullawa daban-daban, suna nan suna yi. Mun sani ko ba mu sani ba, to mu sa ido, a sa ido sosai game da wannan, domin neman da suke yi na gurgunta wannan tafiya ba fasawa suke yi ba kenan. Kar mu yadda mu yi ƙasa a gwiwa, a sa ido a kula da waɗannan ɓangarori daban-daban. Duk inda suka samu wata wato dama ta soka wata ɓarna ko ta tada wata fitina ko ta kawo tashina-tashina, za su yi amfani da wannan dama. Don haka Raida take kira zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa tun daga shugabanni da mabiya cewa a kula da wannan ɓangare. Raida ta ci gaba da kira zuwa ga cewa lalle 'yan ƙasa su ci gaba da zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Abin da ta gani na dunkulewa da mulmulewa na 'yan ƙasa, sun mai da kansu jini ɗaya nama ɗaya, zuciyarsu ta zama ɗaya a wajen kishin ƙasarsu.
Ƙungiyar haɗin gwiwa ta ci gaban addinin Musulunci Reda sun yi kira ga al'umma, musamman ma matasa, da su dage su jajirce, sannan su yi haƙuri, su mai da hankali akan sallolin alƙunut, karatun Alƙur'ani mai girma domin yi wa ƙasar Nijar addu'o'in zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasa har sai an cimma gurin da aka sa gaba, tare da yin kira ga hukumomin ƙasarmu Nijar da Allah ya ba da zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasarmu Nijar ɗin.
To jama'a masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya, sai an ku.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube.
Tamu ta Adar TV.
To yi kenan.